Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Jarumi Ali Nuhu ya yi magana kan tunawa da iyaye da suka rasu, gami da bada wani labari mai taɓa zuciya. A wani rubutu da jarumi Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa na Instagram, ya tunatar kan kyautata wa iyaye ko da bayan sun mutu ne, gami da bada wani labari mai taɓa zuciya da kuma zabarwa ga waɗanda suka rasa nasu iyayen cikin harshen Turanci. Jarumi Ali Nuhu ya fara da cewa, "Gare mu mu da muka rasa iyayenmu, shin har yanzu muna raba albashinmu tare da su? Subhanallah, ga wata tunatarwa. Wata rana muna zaune tare da ni da wani abokina, sai na lura cewa yana ta kasafin albashinsa ne. Kuɗin cefanen kayayyakin amfani na gida 5,000, kuɗin haya 6,000, kuɗin magani 2,000, mahaifiyata 3,000, mahaifina 3,000. Na san iyayensa duka sun rasu, sai hakan ya bani mamaki har na tambaye sa game da kuɗaɗen da ya ware musu. Sai ya murmushi ya bani amsa da cewa, eh, iyayena sun rasu, tabbas sun tafi, amma hakan baya nufin cewa sun tafi daga zuciyata. Suna tare da ni matuƙa gaya kuma za su ci gaba da kasancewa a cikin zuciyata. A yanzu sun fi buƙatata, suna buƙatar addu'o'ina da sadakata wacce nake yi a gare su a kowane lokaci domin jin daɗin su. Shin bai kamata in dinga yin haka gare su ba? Ka tuna cewa haƙƙin iyaye baya yankewa daga kan 'ya'yansu don sun rasu. Subhanallah. Shin wannan bai sa kai wani kyakkyawan tunani ba? Allah subhanahu wata'ala ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allahumma amin. Mu tsaya mu wani ɗan tunanin baya. Yaushe rabon da mu sadaka a madadin iyayenmu, walau suna raye ko kuwa sun mutu? Ga abincin tunani. Gare ka, gare ni, gare mu ni da ke gaba ɗaya. Wannan tunasarwa ce ga kowa. Sai dai kuma kalilan ne daga cikin mabiyansa suka fahimci rubutun nasa, inda ko shakka babu wasu hoton kawai suka kalla, ba su karanta saƙon ba. Wani mabiyinsa ne ya wannan nazari, inda ya ce duba da emoji na alamar wuta da alamar jinjina ya tabbatar da hoton kawai suke yaba, ba rubutun ko tunatarwa ba. Wanda hakan kuma zai iya zama dalilin tsayin rubutun nasa ne, ko kuma dalilin kasancewar da Turanci ya rubutun ya sa ba a mai da hankali wajen fahimtar saƙon nasa ba. Da fatan Allah ya ji kan iyayenmu da suka rasu, ya sa mu kuma mu cika da imani.